Daga cikin abin da ya jawo cece kuce yau a kafan sada zumunta, akwai labarin da yake yawo wanda BBC Hausa ta buga dangane da hana Dr. Ahmad Gumi shiga ƙasar Saudiya tun bayan harama da yi domin shiga ya aikin hajji. Saudiya ta hana Gumi shiga ƙasarta domin yin aikin hajjin bana. Hukumomi a ƙasar Saudiya sun hana babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Ahmad Gumi, shiga ƙasar domin gudanar da aikin hajjin bana. Sheikh Gumi, wanda ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa gwamnatin Saudiya bayan ta bashi bizar shiga ƙasar domin aikin hajji, amma kuma sai ba a bashi damar shiga Madina ba domin fara aikin ibada. Bisa waɗansu dalilai, saboda ra'ayina kan siyasar duniya, hukumomi a Saudiya ba sa son kasancewa ta a hajji duk da sun bani biza, in ji Sheikh Gumi kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ya ƙara da cewa ina godiya ga hukumomi a Najeriya waɗanda suka sha alwashin tuntuɓar hukumomin Saudiya akan wannan lamarin. Bayanan da BBC Hausa ta tattaro sun nuna cewa Sheikh Ahmad Gumi na cikin tawagar malaman da hukumar aikin hajjin Najeriya NAHCON ta ɗauki nauyi domin zuwa aikin ibada a Saudiya. Gumi ya isa Madina ne tare da sauran malamai a ranar Asabar ɗin da ta gabata da misalin ƙarfe 10:30 na dare a cikin jirgin sama na kamfanin Umza Air, amma da isar su filin jirgin sama na birnin sai jami'an tsaron hukumar shige da fice na Saudiya suka hana malamin shiga cikin ƙasar. Bayanai sun nuna cewa a yanzu haka Sheikh Gumi ya koma a Najeriya domin ci gaba da harkokinsa na yau da kullum, musamman karantarwa. Mutane dai bayan haka sun ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da wannan sha'ani, yayin da wasu mutanen suke ganin wannan hani yana da alaƙa da abubuwa da suka faru tsakaninsa da Saudiya a shekarun baya, wanda har gwamnatin Saudiya ta sa aka ɗaure shi, wanda daga bisani dai aka yi ta ƙoƙarin shige da fice cikin gida da waje har aka wanke Dr. Ahmad Gumi ya dawo gida Najeriya. Tun daga nan ne dai Saudiya ta shata layi tsakaninsa, wato tsakaninta da Sheikh Dr. Ahmad Gumi dai, wanda ya ɗauki tsawon lokaci bai shiga ƙasar ba, wanda daga ƙarshe ma dai an ƙwace bizar shiga ƙasar nasa, wanda daga baya kuma sai ya samu bizan komawa cikin ƙasar domin ci gaba da sha'anonansa. Wanda a kwanukan baya karatukansa da ya yi wanda yake sukan wasu malaman hadisi, an masa gori da cewa dalilin da ya sa kenan ma Saudiya ta kore shi, a inda mutane suka tuhume shi da cewa a ba shi da biza ko kuma bai isa ya shiga ƙasar Saudiya ba, wanda a cikin karatun Dr. Ahmad Gumi ya bayyana wato ainihin bizan da yake da shi na shiga ƙasar Saudiya, yayin da yake mayar da martani zuwa ga wasu malamai da suke ganin cewa a yanzu bai da ikon shiga ƙasar ta Saudiya. Dr. Ahmad Gumi dai a kwanan nan da ya yi wasu maganganu wanda yake da alaƙa da Gabas ta Tsakiya, wanda ya sassauki ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa, a inda ya yi yabo dangane ga ƙasar Shi'a, wato ƙasar Iran kenan, a inda har gayyatar shi ta yi domin ya je su tattauna dangane da abin da ya shafi sha'anin Gabas ta Tsakiya. Wanda Dr. Ahmad Gumi bayan dawowarsa ya yabi ƙasar Shi'a, inda ya bayyana cewa a harkar siyasa babu kamar su, domin kuwa mutane ne wanda suke da manufa da kuma ƙoƙarin tsayawa akan ra'ayinsu da manufarsu. Dr. Ahmad Gumi ya sassoki ƙasar Saudiya bisa yadda take risinawa Yahudawa da kuma yi musu mu'amala wanda yake nuna soyayya, da kuma sallama 'yan uwansu Falasɗina wanda ake kashewa dare da rana ba tare da ɗaukar matakin da ya dace ba, da ma ci gaba da hulɗa da ƙasashen Yahudu wanda suke ba da makamai domin kashe 'yan uwansu musulmi kuma Larabawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Yayin da wasu ke martani dangane da abin da Saudiyan ta wa Dr. Ahmad Gumi, sun bayyana cewa wannan limamin Madina ne, ɗaya daga cikin limamai na 11. Hukumar masallatan harami ta dakatar da shi ba tare da faɗin dalilin dakatarwan ba, amma hasashe na nuna hakan baya wuce nasaba da huɗubarsa da yi na ƙarshe, a inda suka bayyana cewa to ai ba abin mamaki ba ne don an dakatar da Dr. Ahmad Gumi, tunda ma malaman da suke cikin ƙasar ma ba su sha ba. To ina ga malamin da ya zo daga nesa ko kuma wanda yake bakin haure ne. Wannan dai yana da nasaba ɗaya da canzawan siyasar zamani. Hasashen wasu kuma ya nuna cewa kes ɗin Abdulmutallib ne ya hana Dr. Gumi shiga Saudiya, inda wani marubuci ya yi martani kan cewa ba gaskiya ba ne cewa dalilin kes ɗin Abdulmuttalib ne Saudiya ta hana Dr. Gumi shiga Saudiya domin sauke farale. Domin Dakta ya sake shiga Saudiya ya yi umra a shekara ta 2020 tare da limaman masallacin Sultan Bello, Dr. Muhammad Suleiman, Wanda hakan ke nuna an riga an cire sunan shi daga cikin blacklist na waɗanda aka hana shiga ƙasar ko ma'ana ko dawowa cikin ƙasar. Ba wani dalili da zai rage sai wancan batu da muka yi ishara da shi na cewa akwai dalilin siyasa ne ba wani abu ba, ko da kuwa masu ƙoƙarin kare hakan sun dage. Kuma fa wannan ba wani sabon abu ba ne ga waɗanda suka san tarihin Saudiya na hana 'yan adawar siyasa aikin hajji, domin akwai da yawa yawan malamai da ƙasar ta hana aikin hajji daga ƙasashe daban-daban saboda wani dalili. A cikin waɗanda a iya tunawa wanda Saudiya ta hana shiga ƙasarta, akwai muftin Libya Sheikh Sadiq Al-Kiryani, akwai malamin tarihin nan Sheikh Ali Sallabi, da ire-irensu suna da dama dai. Wannan da yana daga cikin tsokacin da aka yi dangane da hana Dr. Gumi shiga ƙasar Saudiya. Shin ko a wani irin hali ake ciki yanzu? Za ku ji mu dai daga baya dangane da hakikanin lamarin.
Shugabannin ba su ɗauki malamai wani abu ba, amma can ƙasan Iran sun ɗauki malamai da daraja. Duk wanda ke zuwa Saudi Arabia ko ya je Egypt ko ya je wani ƙasashen Larabawa, yana miƙa passport ɗin shi, yana da rawani a kan shi da wani abu, sai ya ga wani abu na me na wulaƙanci, ko ba haka ba? Ta masu Iran da yake suna girmama, don malamai ne ke mulki, malamai ke me mulki. Da ka je malami da gemun ka da abun nan ɗinka, girmama ka suke yi. Domin da muka shiga, passport ɗina zan kawo muku gani, ko stamp ɗin na shiga da stamp ɗin na fita babu, kai wuce. Kai wuce, a ɗauke ka VIP, a kai ka nan, a yi maka duk abin da za a maka na girmamawa. Domin malamai ke me? Malamai ke shugabanci. Amma mutane ga sunan fasikai, wai kuma ku ce su ne suke mulkin ku, wai kuma ku ce za su riƙe muku amana da kuɗin ku. Saboda kin akwai na abu da za mu koya daga Iran shine ku sa malamai mulki. Mu ji a ce gwamnan Sokoto wane malam, gwamnan Kano malam wane, gwamnan wannan, ku ajiye siyasan nan sai ku sa malamai su yi muku mulki. To za ku ga canji. Domin misali, yana da wahala malami da rawanin shi a ce ya saci irin kuɗin nan da kuka ji ana sata. Eh? Ya je da su ina? Ku sa malamai. Kuma alhamdulillah ƙasar nan tana cike makil da malamai. Maimakon sun ka faɗa akan mimbari na Juma'a ana jira liman ya mutu wani ya hau. Ku sa su cikin siyasa. Allah, faɗa suke kan mimbari. Ku sa su siyasa. Ku sa malaman ku siyasa. Su can Iran ka zo da malami da rawaninka da komai, ka shiga siyasa sosai, siyasa. Ka fitar da al'umma daga me? Mina zulumati ila nuri. To amma duk abin da na ce alherin su kenan, amma kada ku ɗauki aƙidar su. Aƙidar mu salim tana nan da kyau, ba wani abu da ya gurɓace, ba abin da ya sami aƙidar mu, tana nan daidai yadda take. Sai dai a siyasa an ba mu baya. Ta yaya za ka gane an ba mu baya? Irin wayan da muke sa shugabannin namu ya ishe ka ba. Su kuma irin wanda suke sa shugabannin nasu ya ishe ka kasan akwai mai bambanci. So kenan a ɓangaren siyasa da ta duniya sun fi mu, mu kuma mun ci gaba a gaban su a ɓangaren sanin addini, aƙidar shi da fikihun shi. To muna fata kamar yadda muke so mu ɗauki tsari, mu ma malamanmu su yi mulki, su ma su ɗauki tsari na aƙida ta tauhidi. To kuma a musu insafi na ɗaya.
Ya ce hal ataka hadisi dhayfi Ibrahim al-mukramin iz dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Sai ce me? Faraga ila ahli faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa. Yana ganin bakin nan sun zo gidansa, bai san daga ina suke ba, ashe mala'iku ne.
Shi kuma ya ɗauka mutane ne, tunda asifar mutane suka zo. Kawai sai ya shiga gida ya yanka musu dabba. Ba ma ruwa ya ka, a'a, dabba ya yanka ya gasa. Kamar ka shiga gida ne ka yanka rago, ka yi baki. Dabba ya shiga yanka, ya kawo musu gashashiya, ya ce gashi nan ai ta ci. Suka ce ai mutum da Allah ya halicci ba mu taɓa cin abinci ba. To daga nan ne ya gana ashe mala'iku ne. To kaga a nan wannan yana nufin cewa idan akwai bako, so bako kuma gejin duk gudunmawar da zaka bashi kwana 3 ne. Idan kwana 3 ya wuce, to ka nuna mai hanyar kasuwa. Ko ba haka ba? Ka nuna mai hanyar kasuwa. Ba irin bakunta da ake na yanzu na shiririta ba. Kai bako zai zo gidanka ya watanni, wannan ba bakunta ba ne. Sai a gundura da kai. Eh, idan ka je waje kana za ka tafi ana ce a haba ka ɗan ƙara kwana 2 mana. Wannan shi ake cewa bakunta. In kana so ka yi bakunta, to ka yi irin wannan. Ba bakuntan da zaka ji an ƙagara ka bar gari ba saboda economic ana cikin matsala. Wani ma da an kira shi an ce ga mu nan zuwa, sai ce bana nan. Me yasa? Saboda kar ka zo ka ƙara mashi, ka zama kallon alama wula, ka ƙara mashi nauyi, kowa gudu yake yi. Amma wallahi masu imani ba su haka. Kuma shi bako in ya zo, ko da ruwa ka tarbe shi, haka ake so, da sakin fuska. Wato shine abin da Bahaushe yake ja sakin fuska ya fi menene? Ya fi shimfiɗan tabarma ko? Ka sake wa mutum fuska, ku tattauna, ka ba shi kulawa, ka ba shi masauki mai kyau, ka ba shi abinci. To shi kuma yana da hankali, bayan kwana 2 shikenan. Yanzu kamar ɗabi'un Larabawa ne. Larabawa a ɗabi'unsu in ka zo bakunta ba sa tambaya mai kawo ka, ba sa tambaya. Misali, ka karanta kissan Sayyidina Ali da Abu Zaid al-Ghifari. Na ji Abu Zaid al-Ghifari, wanda ya sha bakar wahala a garin Makka kafin ya iya isar da saƙon addini, lokacin da ba kowa ke iya ba. Shi ya ji labarin manzo Allah ne, kuma shi yana so ya ga manzo Allah. Shi ne fa da ya zo kuma ya san duk wanda ya haɗu da shi don ya bashi labarin manzo Allah sai ya mai ƙarya, saboda sharrin da ake yadawa kan annabi a garin, saboda kar a karɓi da'awansa yayi yawa. To shine ya zo garin Makka, ɗan kabilar Gifar ne. Muhalli shahid, ya haɗu da Sayyidina Ali, bai gaya mai ko shi waye ba, bai kuma gaya mai mai kawo shi ba. Sayyidina Ali kuma sai kashi gidan shi ya sauke shi. Bayan kwana 2 ya ce to Allah, ka san wani mutum da ake cewa Muhammadu? Sai Sayyidina Ali ya ce na san shi mana, ai ni dan uwana ne ma, ko manzo ne na Allah. To sannan sai ya samu kwanciyar hankali. To ashe ma shi ma Sayyidina Ali ai masoyin annabi ne. To shine ce ka kai ni inda manzo Allah yake. Na ta dojewa ne saboda kan in har da mutane da yawa su ki gaya min hakikanin wa gaskiyan waye manzo Allah. To shine Sayyidina Ali ya ce to zan kai ka wajen manzo Allah. Shine ya kai shi wajen manzo Allah, ya introduce nashi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya introduce nashi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sun gaisa da manzo Allah sai ya ce ya Rasulullahi, to me ya rage? Ai tun da gaskiya ce a fito a bare da goy. Yace zan je jikin ɗakin Ka'aba in faɗi kalmar shahada, in ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Annabi ya ce ba za ka iya ba, kuma in kai haka abin da zai biyo ba zai kyau ba, kar ka fara. Ya ce a ya rasulullahi, ai tun da gaskiya ce, ai ban ga amfani a ɓoye ta ba. Shine fa ya je can dandazan cikin mushrikai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ai ko sai gashi ayyukan shi duka har sai da aka somar da shi. A some sai na Ali ya zo ya ɗauke shi. Bayan ya farfado ya ce zan koma haka, a baka bugu ba kenan. Ya ce ai ba zan ji imani ya shiga jikina ba sai na tabbatar da gaske ni kaina nake yi. Wallahi ya sake komawa sai da aka suma da shi ya kai so. Muhallin shahid a nan, sai na Ali ya tarbe shi ya kai shi gidan shi ba tare da ya tambaye shi me ya kawo shi ba. To haka ake yi in dai ba kunta ne. Amma yanzu wannan zamanin kaga sai mu yi takatsantsan saboda akwai mutane miyagu ko? Akwai miyagu.
Tawilus sumt, mutum ya zama mai yawan shiru, kakka zama mai yawan magana. Idan ka zama mai yawan magana, na farko kurakuranka za su yi yawa, na biyu za ka yinga yawan ƙarya. Amma duk mutumin da kaga yana da yawan shiru, bai fiye saurin magana ba, ko abu ya faru ba za ka ji bakinsa ba sai ta nuna, to za ka samu yana da cikan hikima da sani ya kamata. Kuma in zai magana yana da wahala kaga yayi da na sani, ko kuma ya dawo ya ce jiya na faɗa ba haka ba, yau na janye, yana da wahala. To yawan shiru daga cikinsa akwai hikima a cikinta. Ko Bature yana cewa silent is the best answer to the fool. Ba kowa in yi magana za ka amsa ba, ma'ana kana da limit wajen responding. Kamar yadda Imamu Shafi ya faɗa cikin wani baiti yake cewa iza nataqa as-safihu fala tajibhu wa khairun min ijabatihi sukutu. Idan wawa yayi magana ka fahimci wawa ne mutum kai, to kaka ba shi amsa, kai shiru kawai ka ƙyale shi. Ko ba haka ba? So da dama wasu lokuta mutane sai su ta banda sai su ta mamaki in wasu sun zo an saki karatu sun zo suna zagi a comment section, in sun ga reply ɗin sai su ta dariya. Kai a wala ka duba gar da ya jiho a baya, wala kai oke ko ya ce mishi. To me zai ce ba oke ba? A to ba shi kenan ba, ya ce ƙarya da ya ce to oke shi kenan. Dama bai zama dole sai kowa ya gaskata ba. Har annabi ya bar duniya akwai masu wa ƙaryata shi. To kai ne dole kowa sai ya gaskata ka? Ai ba zai yi ba. Dole wani sai ya so ka, dole wani sai ya ƙi ka, dole wani sai ya yaba maka, dole wani sai ya kushe ka. Haka rayuwar take. Wasu suna cewa a man without enemy is a man without quality. Duk mutumin da ka same shi bai da makiya, to mutumin nan bai da value. So daga cikin nuna value ka shine zaka samu akwai mutane duk abin da kaga an yi ci a kansa akwai amfani a kansa, duk abin da kaga an yi burus da shi to bai da wata abin da za a amfani da shi. An bayyance abin da kyau wannan ƙara yawa. To a taƙaice za mu iya fahimta cewa ka za mu yawan shiru, ka za mu yawan surutu.